Littafin Balaga ko Sha'awa kashi na 11. A hankali Hamisu ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a kan ɗan dabinon Abida, ta ce, "Ah, oyo Allah na, oyo Allah sarki." Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne a wannan tasha namu mai suna Taskar Audio Novels, please and please a taimaka a yi mana subscribe, sannan kuma a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai da zarar an saki sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Ci gaba yayi da laguɓa mata ƙasan ɗan dabinon ta, wanda har ga Allah ji yake hannunsa ya tafi wani daula, hannunsa ya tafi wani duniyar jin daɗin duniya, wanda eh gaskiya ba wai sabawa yayi a wannan harkan ba. Ji yayi shi ma a take hajiyarsa ta miƙe tana wani ƙara so ta fito waje. Ai bai san lokacin da wandonsa ta faɗi ba. Tana faɗuwa, dama iya wando ɗaya ne a jikinsa. Ai ko sai ga wannan hajiyar tasa ta wani tashi tana tsaye. Idanuwa Abida ta zaro tana ganin yadda wannan hajiyar tasa take tsaye. Ai ko idan hankalinta ya yi dubu to ya tashi. Gani ta yi wannan abun anya in ya shige ta da samu lafiya kuwa? Anya wannan ba zai mata illa ba kuwa wajen halaka mata rayuwanta muddin ta ba sa haɗin kai a wannan yanayin ɗin? Gashi ta fahimci cewa yana hannu don idanuwansa gaba ɗaya sun zazzaro suna ta wani irin kala. Anya wannan ba zai mata illa ba kuwa? Hankalinta in ya kai dubu ya tashi saboda wannan lissafin ɗin shine a mind ɗinta tana ta tunowa. Allah sarki. A hankali dai ta ce, "To, don Allah ka yi min a hankali Hamisu, saboda wallahi ina tsoron wannan wutsiyar taka. Ban taɓa ganin wutsiya mai girma irin naka ba. Ga ta baƙa, ga kauri, ga kuma tsayi. Don Allah kar ka min abun da za mu zo kuma muna dana shina." In Allah ya yarda Abida, wallahi ba zan miki abun da yake da zafi ba ko wani cin mugunta ba. Wallahi a hankali hankali zan yi. Sai ma na tambaye ki. Hamisu kenan. Time da za ka shige ni, ina kai ina tambaya na. Ai na san kawai sai dai a ce an wuce gun ɗin. Kawai da ni dai roƙona gare ka shine in kana so mu ci gaba da wannan harkan ɗin, don Allah, don Allah ka min shi a hankali. Amma tsaya, nawa za ka bani ne? Nawa zan baki ne ke Abida? Haba, zai wuce 20,000 ne? 20,000 nawa, 10,000 kuma na malama. Shikenan ba damuwa, na ji. Ai ko wani ƙara da suka ji a bangida. A cikinsu wani ya ce, "To, ni fa ina jin ƙara a bangida. Me yake faruwa? Me yake faruwa? Ku ba ku gane ba? A wurin zamanku ina Hamisu yake?" Hamisu baya nan. Jamilu ya ce, "Hamisu baya nan. To ai yana bangida." Da kuma alamun cewa akwai kuma a cikinku wanda bata nan. Akwai Abida. To, don kun ji ƙara kuma wani abu ne? Kawai dai su rage ƙaransu dai. Saboda ai yanzu haka na san cewa ana can ana ta kashe arna. Hakan ko aka yi don Hamisu manna Abida yayi a jikin bango. Kawai ci gaba da faman sauke buƙatansa yadda yake da buƙata. Wani abin dai ba a cewa komai saboda tana karɓan kayan aiki sosai daga wannan gogon nata ba kaɗan ba. Dan sai da ya yi iya abin da zai yi. Dan ana ga at least a ba su yi ba. Sun yi ya kai ko da ruwa biyu ne, amma ba su yi biyu ba to sun yi ɗaya. Dan na biyun bai zo da wuri ba kenan. Sun samu gamsuwa sosai babu laifi. Da yake ita ma malaman ɗin ta ɗaure musu gindi. Cire kayansu suka yi gaba ɗaya aka kunce shaya, wato kenan aka buɗe shaya. Suka yi wanka sosai suka ƙara mai da kayansu kamar babu wani abun da ya faru. Suka fito suna taku hankalinsu kwance saboda me? Saboda kowa ya san abin da ya faru. Allah sarki, haka aka yi karatu dai aka watse. Kowa zuciyarsa farin ciki fal, babu wani abun da yake shan kansu. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Dr. Salim kuwa da wannan yarinya wato Kausar. Dr. Salim fa ya mai da Kausar tamkar wata matansa. Don zai yi wuya a ce Dr. Salim ya zo ofis ba tare da ya je ya haƙe ma Kausar ba. Don yanayin yadda yake buga mata wutsiya kai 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 abin ba a cewa komai. Babu laifi tana ciwuwa yadda ya kamata. Tamkar wanda ya samu dankali ko in ce sakwara. Haka yake sussukan yarinyar nan sosai matuƙa gaya. Sannan kuma a yau ne Hajiya wato innan Kausar kenan ta yi alƙawarin cewa sai ta zo ta kalli 'ya'yanta suna cikin wani irin condition ne.
Allah sarki. Bayan Dr. Salim ya gama morewansa, ya sauka yana mai da ajiyar zuciya. Bai zame ko ina ba sai ofis nasa can ciki ya shiga ya je ya watsa ruwa, sannan ya fito ya zauna a ofis nasa yana ta wani mazurai tamkar wani mai gaskiya 100%. Shi ma gefen Dr. Majid abin da ya yi kenan, dan shi ma sussuka ya yi mata. Dan shi kan Dr. Majid gaskiya in na ce a kullum sai ya sussuki yarinyar nan ban yi ƙarya ba. Bayan ya gama ne ita ma ya mata abin da zai yi, shi ma ya je wanka ya dawo. Ya zo yana zuwa ya zauna a ofis ɗinsa. Ita ko innan Kausar shigowar ta ke da wuya, ba ta zame ko ina ba sai wajen babban likita. Tana zuwa ta yi knocking, ya ce, "Yes, come in." Yana ganin ta ya ce, "A'a, innan Kausar, yau ke ce a ofis ɗin nawa?" "Eh wallahi ranka ya daɗe, ni ce a ofis ɗin naka." "To yanzu ya labarin masu jiki?" "Eh, jiki alhamdulillah, dan ina gama kamar yau muke so ko gobe a sallame su." "A'a ranka ya daɗe, inda hali dai a sallame mu a yau." "Ok, to shikenan, babu komai. Bari na kira wanda suka duba su ko? In na so sai su yi min taking over gaba ɗaya duk abin da yake faruwa ko? To shikenan, ba damuwa." Wayansa ya ɗauka ya kira ofis ɗinsu gaba ɗaya kai tsaye. Kowanne ya amsa cikin girmamawa akan cewa, "Ranka ya daɗe, to ina son ganin ku." "Shikenan, ba damuwa." Kowanne gashi nan zuwa, ya ba ta amsa. Jim kaɗan minti 5 sai ga Dr. Salim da kuma Dr. Majid sun zo, zuciyarsu fal, sannan kuma gaba ɗayansu ba wani abin da ya nuna na damuwa da yake damunsu. Suna ƙarisowa likita ya ce, "To yaran da an ba ku aiki a kansu, ya yanayinsu yake a yanzu?" "A ranka ya daɗe, yanzu fa yara sun samu lafiya sosai, ba wani damuwa." "To kuna ga za a iya sallaman su?" "Eh, why not? Ba wani abu ai. Daga nan zuwa ƙarfe 5 da iya releasing nasu." "Ok, to shikenan, babu damuwa. Na gode, kin ji ko? Kin san wayannan likita ne gaskiya sosai wanda suna aiki ba wani wasa, sannan suna aiki tsakaninsu da Allah, ba wani damuwa." "Shikenan yara, na gode sosai ko." "A ba wani abu, insha Allahu ai komai yayi daidai." "Shikenan, ba komai." Allah sarki, wannan kenan. Isan innan Kausar ofis ɗinta kenan, ta zauna tana duba yara da duk abubuwan da ke faruwa saboda dama ita likita ce amma kuma na yara. Ta duba su kenan, ta yi musu duk abin da ya kamata. A cikin hakan ne ma Allah ya sa guda uku a ciki ba za su yi tsawon rai ba, suka samu ciwo mai tsanani har kai ga su rasa rayuwansu. Innan Kausar har da hawaye ta yi saboda tsabar tausayi. Tsabar tausayi na mata ta cewa kai, gaskiya aikin nan yau ba zai yiwu zuwa lokacin tashi ba. Zuwa ta yi ofishin babban su ta yi report akan cewa bata jin daɗi, tana so ta je gida. Ya amince mata akan cewa babu damuwa saboda an san cewa ita ɗin ma'aikaciya ce mai ƙwazo, tana da jajircewa sosai yadda mutum baya tsammani. Shi yasa aka ba ta daman cewa ta tafi kawai, ba damuwa, Allah ya sauwaƙa, ta tafi abunta. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Alhaji Inuwa kuwa, Alhaji Inuwa mai dala da shi da Ummi, dan abubuwan da suka yi kafin su rabu, kai gaskiya abin ba a cewa komai. Dan yanayin yadda Alhaji mai dala yake wasafa wannan yarinyar, kai ka rantse da Allah cewa ba tsoho ba ne, ka rantse da Allah cewa yaro ne. Dan yadda Ummi ta ɗauki wutsiyan Alhaji Inuwa, abin ba a cewa komai. Ga ta dai ƴar firit amma ta zage ta buɗe masa ƙasanta yake shiganta. Iko kan ba a cewa komai. Ah, oh, wayyo Allah, abubuwa kan fa kai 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 abin sai a hankali. Kash, wayyo, wayyo Allah, ah, wayyo Allah, kai Alhaji. Sai da fa Alhaji ya yi abin da ya kamata ya yi kafin ya sallame ta, ya ba ta kuɗaɗe masu yawa a cikin akawun ɗinta. Sannan ta yi wanka ta fito ta wuce gida abunta. Hankalinta kwance, ba wani abin da yake damunta. Dan ita har ga Allah da ita da Na'ima babu aure a tsarinsu. Wannan shi sa suke yin abunsu kai tsaye kawai anyhow, ba wani abun da yake faman takura musu. Allah sarki. Bayan innan Kausar ta dawo gida kenan, gaba ɗaya jikinta a sanyaye. Lalubo wayan da ta yi ta shiga layin lambobi. Bata zame a kan layin kowa ba sai layin Alhaji Inuwa, wato mai goro kenan. Tana kira kuwa bugu ɗaya biyu ya ɗaga. "Assalamu alaikum Hajjaju, ya aka yi ne?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya kake?" "Wallahi lafiya alhamdulillah." "To ya aka yi ne?" "Lafiya ƙalau. Ina ka je ne?" "Eh, na je nan ne, ina so in dawo." "Ok, to shikenan, babu damuwa." Shi ko Alhaji Inuwa ina ko zai tafi? Ai ko bayan ya gama wayan ne ya kashe wayan ɗin, yana juyowa ya kalla Na'ima a gefensa ya ce, "Kin san da wa muka yi waya?" Ta ce, "Na shina mana, da wa muka yi?" Da innan Kausar mana. To, ya aka kika san cewa da ita ne magana? Haba Daddy, sai ka ce ni ba 'yarta ba? Ni fa 'yarka ne kuma 'yarta ce. Ta yaya baran gane cewa da wa kake magana ba? Gaskiya ne, kina da kunya sosai da basira. To Daddy, na gode sosai. Hannunsa ya ɗauka ya ƙara jawo ta ya manna ta a ƙirjinsa. Yana jin kalan yadda girman nononta yake, yadda yake wani bugawa. Tana jin kanta wani daɗi sosai matuƙa babu laifi. Tana jin duk duniyan nan ta samu namiji tsayayye wanda zai tsaya mata akan koma menene. Tana jin yadda zuciyarta yake bugawa. Masha Allah, Alhamdulillah. Daddy ya dai? Wallahi akwai, ke dai ki bari kawai. Ji ne kawai, ji ne kawai na rungume ki. Allah kuwa Daddy? Allah kuwa. Gaskiya ne Daddy. Na gode sosai da irin wannan abun da ka ji a kaina. Ai, ni ne da godiya ai, tunda har kika bani dama na rungume ki. To Daddy, ya za a yi ne? Sai a hankali. Bayan sun tsaya kenan daga zuwa wajen shan ice cream ɗin, shi ya fito ya kama hannunta ya suna zuwa. Tana wani tafiya, tana wani kusassana, tana wani jan hankali. Gashi ta saka wani takalmi mai kwasha, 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 kwasha. Haka take tafiya. Alhaji Dauda da ya kalla tafiyan ta nan fa ba wani sauri zai yi ba. Shi ya sunkuya ya tallafo ƙafafuwanta ya ɗauke ta ya manna ta a ƙirjinsa. Bai zame da ita ko ina ba sai wajen da ake shan ice cream ɗin. A nan ya ajiye ta, ya ɗauko ice cream ɗin guda biyu ya bata nata, sannan kuma shi ma ya ɗauki nasa. Ya buɗe ya ɗiba ya sa mata a baki ta ce, "Wayyo Allah. Kai Daddy, wallahi daɗi wannan abun ɗin." Haba kar ki damu. Ai wannan kayan baki kalla komai ba. Allah ko Daddy? Allah kuwa. Sai da ya gama shayar da ita ice cream ɗin sosai ta sha babu laifi. Kafin nan ya ɗauko ta ya sa ta a mota suka kamo hanyar gida. Ba su zame ko ina ba sai gida. Yana shigowa haraban gidan ɗin da motarsa, ya kalla motar sweetie nasa ta dawo. Amma ya dake, ya yi kamar ba shi ba. Fitowa ya yi a motar ya ce ma ita ma Na'ima ta fito. Tana fitowa sai a idon innan Kausar. Ta kalla ta fito daga motar Alhaji Dauda. Fitowar ta ke da wuya suka yi ido huɗu. Gaban innan Kausar ya yanke ya faɗi. Shi ko Alhaji Dauda ko a jikinsa, sannan ita ma yarinya ko a jikinta. Ƙarasowa ta yi, "Oyoyo, oyoyo innan Kausar. Kin dawo kuma da wuri yau." Ke dai ki bari kawai. Amma ya an kalle ki da mahaifinki bayan kin ce mini ba ki da lafiya? Wallahi kuwa dama na fito falo ne akan ko dan kalle ki. Kawai sai na kalle shi yana wasa da remote ɗin TV a hannunsa kuma yana so ya ci abinci. Shi ne na zo fa in taya shi cin abincin ɗin. Gaskiya ne. Alhaji Dauda ya ce, "Ke kin san wasu yaran ɗin suna da shiga jikin iyayensu sosai sannan kuma ba su da damuwa. Ni ma gani na da yake ba ta da damuwa, shi ya saka in ce to ba komai, ai tafiya na da ita zai yi ƙarfi." A gaskiya ne, in dai Na'ima ce fa gaskiya ba ta da damuwa da ita da Ummi. To Ummi kuma, to ina ga gaskiya Ummi nan ban san ta ba. Allah ko? Eh, gaskiya ban san ta ba. A to shikenan ba damuwa. In dai kana nan kan ai za ka san ta. Eh, gaskiya haka ne kan babu laifi. Allah sarki, wannan kenan. Misalin ƙarfe 4:32, Dakta wato babban likita kenan ya ba ma Dakta Salim umarni da kuma Dakta Majid umarni akan cewa yaran nan a kintsa su yau sannan a maida su gidajensu saboda sun samu sauƙi ba tare da an samu wani delay ba. Kowannensu ya rantsa ya amsa ran shi a ɓace ba wai don yana son abin da shi ɗin ya faɗa a kansu ba. Allah sarki, wannan kenan. Misalin ƙarfe 5 kuwa aka yi duk abin da ya kamata a yi, aka ɗebo yara wato Kausar kenan da kuma Hajara ba zame da su ko'ina ba sai gidan mahaifiyar tasu wato gidansu kenan. A nan aka zo aka ajiye su. Aka kai kowanne part ɗinta da fatan ta samu lafiya mai ɗorewa. Bayan tafiyan su ke da wuya, Dr. Salim ya je ofishin Dr. Majid suna magana. Dr. Salim ya ce, "Kai, gaskiya abokina, wannan fa shine fa ta leƙo ta koma. Har mun samu inda muke morewa, muke ɗan tsoma kan kaciyar mu, amma lokaci ɗaya ce wai gashi gashi abin da yake tafiya."
A'a, ina da shawari. Shawari kuma kamar na me kenan? Yauwa ɗan gari. Shawarin shi ne bayan sati 2 za mu ce mun zo duba su saboda za mu ba su wani magani wanda ba wai ba da shi ake ba. Shi kullum sati 2 ake yin sa. Ina ga haka shine hanyar da za mu samu mu shiga jikinsu. Allah ko? Allah kuwa kai abokina, gaskiya ne na gode sosai.